Dubun wasu matasa uku da tsoho ɗaya ya cika ne yayin shiga hannun jami'an tsaro na 'yan sanda a jihar Adamawa kan zargin aikata laifi na fyaɗe a sassan jihar. Matasan dai da ke wurare kama daga Loko, Dumne da kuma yanki na Kala'a, sai kuma wannan tsoho ɗan shekaru 60 da aka kama a Wuro Yanka na Ngurore da ke ƙaramar hukumar Yola ta Kudu a jihar Adamawan, kan aikata zargin fyaɗe, har ma lamarinsa ya girmama inda aka tarar da wannan yarinya da juna biyu.
Hussaini Muhammad.
Shekarunka nawa?
60.
A ina kake da zama?
A Wuro Yanka.
A ina ne Wuro Yanka?
Ngurore. Na yi amfani da ita sau biyu.
To, a matsayinta nawa? A matsayinta na matarka?
A'a.
'Yarka?
Babu.
Ƙanwarka?
Babu.
To, nawa?
Na budurwa ce.
Abin da ya faru shine ana tuhuma na akan yarinya na mata fyaɗe.
Tuhuma ake yi ko?
Eh, ya kasance haka ne.
Kana nufin ka aikata?
Na aikata.
Me yasa ka yi mata fyaɗe?
Kuskure ne.
Sunana Wisdom.
Wisdom waye?
Wisdom Atayu.
To, yanzu me ka aikata ne har 'yan sanda suka kama ka?
An kama ni a matsayin na yi rashin, an kama ni na yi baɗala da yarinyar nan.
Ka yi ma yarinya fyaɗe?
Eh.
Shekarunta nawa?
Shekarunta 8 ne.
Menene sunanka?
Ado.
Ado waye?
Ado ɗan Alhaji.
Yanzu menene ka aikata aka kama ka yanzu har an kawo ka hannun ɗan sanda nan?
Na aikata fyaɗe ne.
Ban ji ba.
Fyaɗe.
Menene fyaɗe?
Na kama yarinya.
Su ma dai wasu daga cikin matan da suka fuskanci wannan zalunci na fyaɗe, akwai mai shekaru 8 da kuma 15, biyu daga cikinsu dai ga abin da suka ce kan abin da ya faru.
Muna dawowa daga wurin yanka, ni da ƙanwata, sai wannan ya same mu akan hanya, sai ya kama ni ni kaɗai, sai ya tafi da ni, ya je ya min wulaƙanci yadda ya ga dama.
Ina gaya mai ba na so.
Kar ki kuka, ki gaya mana gaskiya.
Ya ce in na ihu zai kashe ni.
Shi waye?
Wisdom.
Wisdom? Ina Wisdom ne?
A can.
SP Suleiman Yahaya Nguroje ya ko bayyana wa manema labarai halin da ake ciki dangane da waɗannan mutane da aka kama.
To, kamar dai yadda kuka ji tattauna mu da wayannan matasa, har ila yau kwamishinan 'yan sanda na jihar Adamawa CP Afolabi Babatola ya lashi takobin shiga wando ɗaya da masu cima 'yan mata mutunci. Sannan bayan ya ba da wannan umarni da mu ci gaba da bibiyan masu aikata hakan ɗin, mu tabbata mun kawo cika hannu da su. Kwamishinan 'yan sandan ya sake ba da umarni a faɗaɗa bincike bayan mun cika hannu da wayannan da kuka ji muka tattauna da su. An dawo da kuma binciken babban sashin binciken manyan laifuffuka wato CID, domin a tattara dukkan hujjojin da ya kamata a gurfanar da su gaban shari'a.
Abin jira a gani a nan shine kowace irin hukunci za a zantawa waɗannan matasa da suka aikata wannan mummunan laifi? Daga Yola, Aliyu Muhammad Tukur Binkola, labaran Farin Wata TV.